أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 15 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 3 ne yau, 3 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. ‘Yan uwa musulmi, ci gaba da tafsirin Ƙur'ani na Ramadana, muna nan dai a cikin suratul Baqara aya ta 223, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana menene Allah ya ce. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce nisa'ukum, matanku, harthun lakum, ay mazara'atakum, wurin shukanku ne, shine ma'anan gona kenan. Ka sassabe gona, ka gyara ta, in ruwa zo sai dai shuka, ɗan uwa musulmi. Ashe akwai mahallul hadafi, ay nisa'ukum harthun lakum, ay furuju nisa'ikum harthun lakum, farjojin matanku ai wurin shukanku ne, inda za ku zo ku yi shuka ta tsira, sai ku ga ‘ya'ya suna fitowa. Fatu harsakum, ku je ma gonakinku, anna shi'tum, ta inda kuke so. A wajen jima'i ba baka zaɓi ba, ala gafarta malam, a tsaye kake so, iyi, a kwance kake so, iyi, a kaikaice kake so, iyi, ta baya baya kake so, kayi, ta gaba gaba kake so, kayi, kai kake so ta hau bisa kanka, kayi. Dubura kawai aka hana ka. Karka yadda ka taɓa duburanta, ɗan uwa musulmi, amma in dai farji za ka taɓa, ta kowane hali an baka dama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, shine fa'atu harthakum anna shi'tum. Sai dai kafin ku kai ga jima'in, wa qaddimu li anfusikum, nan ma akwai mahallul hadafi, ay wa qaddimu a'malal khairi li anfusikum. Kafin ku kai ga saduwa da ita, ku yi addu'a, aƙalla ku ce bismillahir rahmanir rahim ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Idan zaka kyautata addu'a ta larabci kai, idan ba zaka kyautata ba ka iya ba, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kai addu'a da bakinka ta Hausa, ka nemi ƴaƴa masu kyau. In ana haka, to za a haifi ƴaƴa waɗanda suke ba za su damu uba iyaye ba, ɗan uwa musulmi, za a haifi kyawawan ƴaƴa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wa qaddimu li anfusikum, wa qaddimu li anfusikum. Kuma sannan idan za ku gabatu da yin jima'i da su mata, ba far musu ake kaman faɗe ba. Qur'ani wayayyen littafi ne, ya wayar da ku. Ana so wa qaddimu li anfusikum, bayan ka gabatar da addu'o'i, sannan kuma ka gabatar da wasa tsakaninku. Ba a so kai jima'i irin na jaki, tana harbi matar, kai kuma dole sai kayi, ana faɗa. Nan ma za a haifi ɗa mai yawan fushi, ɗan uwa musulmi. Shi yasa ake so a sadu da mace a cikin nishaɗi, tana so, kana so, to wannan ɗa da Allah zai baku, za ku ga ɗa ne ba mai yawan fushi ba, za ku ga ɗa ne ɗan kirki wanda yake ba zai zama irin ashararrun ƴaƴan nan ba, inda ana bin wannan tsari, ɗan uwa musulmi. Wattaqullaha, ku ji tsoro, ya ma'ashar muzawwijina, ya ku taron masu aure, wa alamu, ku sani, annakum, lalle ku, mulaquhu, masu gamuwa da Allah ne. Dokokin auren nan da aka fara bayani, shin kun bi su ko ba ku bi su ba? Shin kun cutar da matanku ko ba ku cutar da su ba? Allah subhanahu wata'ala ya ce ku ji tsoro, wa alamu, ku sani, annakum mulaquhu, lalle za ku gamu da shi ya muku sakamako. Wa bashiril mu'minina, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kai albishir ga mu'mine waɗanda suke bin dokokin nan da aka karanta musu, abin da ya shafi iyalansu, suka bi abin da Allah ya faɗa musu, to ka musu albishir, ai bil jannati, suna da aljanna in kiyama ta tsaya. Sai ya ce
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس.
Sai ya ce mana,
والله سميع عليم.
An riga an yi imani, an kira mu mun yi imani, yanzu sai dokoki ake ba mu. Wala taj'alullaha qurbatan li aymanikum. ‘Yan uwa musulmi, kar ku gitta Allah ya zama garkuwa li aymanikum, ga rantsuwoyinku, an tabarru, gitta Allah nan ya hana ku yi aikin alkhairi. Mutum ya same ka ce wallahi ba zan maka ba aikin alheri. In ya matsa ka ce ana riga na rantsi, Allah ce ajiye rantsuwarka, baya santa. In dai Allah zaka gitta don kai ruwa, Allah ce baya son wannan rantsuwa. ‘Yan uwa musulmi, kar musulmi ya gitta Allah don ya yi yin aikin alheri, in an taɓa ya ce ai na riga na yi rantsuwa. To ba a nan ne rantsuwa take aiki ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tattaku, kuma kar ta hana ku ku tsare dokokin da Allah ya kawo muku, kar ku gitta Allah ya hana wa tuslihu bainan nasu, gyara tsakanin mutane, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu, Allah, sami'un, mai ji ne, li aqwalikum, ga maganganun da kuke yi, alimun, masani ne, bi ahwalikum, da halayenku. Shin kuna bin wannan dokoki daidai ko ba kwa so? Ashe aya ta nuna mana ba a so musulmi ya gitta Allah don ya sa tsakaninsa da Allah ya ƙi yin aikin alheri kowane iri, Allah baya so, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce la yu'akhidhukum
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم.
Ya ce mana,
والله غفور حليم.
Allah ya ce la yu'akhidhukum Allah, Allah ba zai kama ku bil lagawi, wajen wasasshiya, fi aymanikum, a cikin rantsuwoyinku na yau da kullum kuka saba, wajen kasuwa ne ko wajen mu'amala, an kawo ka ce wallahi ai ka je zare, wallahi ban je ba. To ire-iren waɗannan rantsuwoyi Allah baya kama ku. Walakin sai dai yu'akhidhukum, yana kama ku ne, bima kasabar qulubukum, abunda zukatanku suka aikata da gangan, muta'ammidina, kuna masu da gangan kuka yi rantsuwa akan abu, to wannan idan ba ku masa kafara ba, to wannan Allah zai kama ku. Wallahu, Allah, gafurun, mai gafara ne, liman taba, halimun, kuma mai jinkirin azaba ga wanda ya saɓe shi. Bibiti sanda ake sabon Allah yayi kurum, bai kife mutane ba, bai kife duniyar ba, yana jiran ko akwai mai tuba don a gafarta masa, inji Allah subhanahu wataala. Sai ya ce,
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر.
Na'am.
فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
‘Yan uwa musulmi, sai dokoki bayan an yi imani. Lillazina, waɗanda ku mazaje ma'aura, yu'uluna, waɗanda suke horarwa, min nisa'ihim, daga matansu. Ila'in shine matanka su bata maka rai, ka ce kai kan kai fushi ma ba za ka sake dawo musu ba. To Allah ya ce an baka notice, tarabbusu arba'ati ashhurin, wato za ka yi sauraro na wata 4, kar a wuce wata 4 a ila'i, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in fa'u, idan waɗanda suka yi ila'in nan don su horar da matan su ce sun ƙaurace musu, ba za su sadu da su ba tunda sun ɓata musu rai, in sun komo, ai qabla inqida'i arba'ati ashhurin, kafin karewan wata hudun, to fa inna Allaha ghafurun, lalle Allah mai gafara ne, ya gafarta musu, rahimun, mai jinƙayi. Wato duk wanda ya ila'i ga matansa don sun bata masa rai, to an bashi sauraro na wata 4, kar ya wuce wata 4. Idan an wuce wata 4, to sai Allah ya magana saki. In ka san baka son ta, ka sake ta, ba a wuce wata 4, yan uwa musulmi. Don haka idan ka komo kafin wata hudun ka sadu da ita, to shikenan Allah ya gafarta kuma Allah ya jin kayinka, sai ka yi kafara na rantsuwan da kai ba za ka sadu da su ɗin nan ba. Yanzu tunda ka dawo ka sadu da su, to fa sai ka yi rantsuwa, wato kai kafara, wato na azumi na kwana 3, ko kuma ka ciyar da wato miskinai guda 10. Wannan ya wadatar da kai, ɗan uwa musulmi. Wa in azamu talaqa.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Wanda duk ya kai wata 4 a ila'i, wa in azamu talaqa, ya taro masu ila'i, masu korar da matansu don sun bata masa rai, Idan kun yi niyan saki, Allah ce in sun yi niyan saki fa, to su saki matan nan. Fa inna Allah, lalle Allah, sami'un, mai ji ne ga abin da suke faɗa, alimun, masani da halayensu. Idan ka san ba ka son mata, to bayan wata 4 ba a ƙarawa. In ka san ba ka son ta, to sai ka kawo takarda ka sake ta, domin akwai saki a addinin musulunci, maimakon kai ta cutar da wannan mata. Sai ya ce,
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله، إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Yace,
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
Yace,
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Allah ya ce wal mutallaqatu, matan da aka sake su, mijinsu ya sake su, ya tarabbasna, za su zauna su yi sauraro, bi anfusihin, da kawunansu, kar su kuskura su yi aure, salasata qur'in, sai ya kai qur'i uku, ai salasatu haidin, haila guda uku. Ana sakin mace a lokacin da ta yi gama haila, ta yi wanka. To idan ka san kana so ka sake ta, kar ka sake takanta. In ka sake taɓa ta, to za ka jira sai ta sake wata ya ƙare, ta yi haila kuma ta yi wanka, sannan ka sake ta. Ba a sakin mace a cikin tsakiya. Wato ta yi wanka kuma ka take ta, ka take ta, kuma ka zo ka sake ta a wannan hali. Allah ya ce a ba a yin haka. Wato faɗalliquhunna li iddatihinna, ku sake su a daidai sanda za su fara iddansu. Don haka in mace ta yi haila ta gama ta yi wanka, ya rage a sadu da ita, aka ce kin gama kin yi wanka, eh, to ga takardanki, ina son in sake ki dama, kar ka sake taɓa ta. To in wata ya zo sai ta ƙirga ta ce ƙurƙi ɗaya. In ya ƙare wata ya sake zuwa ta yi jini, sai ta ce ƙurƙi biyu. In ya ƙare wata, wani watan ya sake zuwa ta sake jini, sai ta ce ƙurƙi uku. Wannan shine salasatu ƙuru'i. Wato idan ka sake ta ko kuma ka take ta a cikin haila bayan ta gama, to wannan za ka yi haƙuri da yadda kuke da ita, sai in wata ya ƙare ta yi haila ta yi wanka, to a nan ne ake saki. Wannan shine saki na addinin musulunci. Dan uwa musulmi, duk mai sakin matarsa a tsakiyar taki, to daga yau ya daina, sai in ta gama idda, maimakon a sadu sai a zo a sake ta. To sai Allah ya ce to in an sake ta za ta ƙirga ƙur'i uku, shine iddanta, shine jini uku. Wala yahillu lahunna, bai halatta ga matan da aka saka, an yakatumna, su koye, ma khalaqa Allahu, abunda Allah ya halitta, fi arhamihinna, a cikin wato mahaifansu da Allah ya musu. Allah ya ce kar su koye abunda su Allah ya halitta musu a cikin mahaifansu, amma in kunna yu'minna billahi, in sun kasance suna imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Koye abin da Allah ya halitta musu, ta san ta gama haila na ɗaya, ta gama na biyu, bata ƙarisa na uku ba, kuma ta ce wa mutane ta gama haila don tana so ta yi aure ko kuma ta auri wani. Allah ya ce kar ta yi haka in ta kasance tana imani da Allah da ranar ƙarshe. Ko a'a, tana da sabon ciki, sabon shiga, wanda ita ta san da wannan ciki, sai ta ɓoye don kila ta kai wa wani mai kuɗi ta ya aure ta, a ce ta haifa mishi, ko kuma ta ɓoye don tana so ta yi aure. To waɗannan abubuwa guda biyu su ne Allah ya ce wa mata in sun kasance suna imani da Allah da ranar ƙarshe, to kasu ɓoye abin da yake cikin cikunansu. Shine Allah yake ce masu wala yahillu lahunna, bai halatta ga matan da aka saka, an yaka tumna, su ɓoye, ma khalaqa Allahu, abin da Allah ya halatta musu, ay min al-haidi wal hamli, wato na haila ko kuma na ɗaukan ciki, fi arhamihin, a cikin mahaifansu. Amma in kunna yuminna billahi, in sun kasance suna imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranan ƙarshe. Wacce ba ta imani da Allah, ba ta imani da ranan ƙarshe, komai za ta iya yi, ‘yan uwa musulmi, sai dai in ta je lahira Allah ya kama ta. Sannan matan nan da aka sake su, wa buqulatuhunna, mazajen su tsofaffi da suka sake su, a haqqu bi raddihinna, in son samu ne su suka fi cancantan su mai da su.
Wato an saki mata ta gama idda, idan ta gama idda har ta fita gaba ɗaya miji bai mai da ita ba, in dai saki na kome ne, to yanzu ta gama idda, to dole bai isa ya hana sababbin bazawarai su zo su neme ta ba. In ta gama idda yau, gobe halal ne wani ya zo ya neme ta. To shi ma mijin sai ya dawo za a yi zawarci tare da shi, don ya yi sakaci iddanta ya cika. To don haka Allah yake gargaɗin su iyayenta kuma, wa bu'ulatuhunna, tsofaffin mazajensu, in son samu ne ahaqqu bi raddihinna, su suka fi cancantan su mai da aurensu. Su yi kome, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, fi zalika, a fi zalika nikahi, a cikin wannan aure da za a yi, amma da sharaɗi in aradu islaha, in sun yi nufin za su gyara zamantakewansu, za su yi mu'ashara da matan nan yadda shari'a ta ajiye. Kuma su matan da aka saka, walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'rufi, suna da misalin abin da ake musu da kan da ba a sake su ba, bil ma'rufi, na kyautatawa. Da sanda baka saki matarka ba, kai ke mata sabulu, kai ke mata cefane, kai ke ciyar da ita, kai ke saya mata zani, in ba ta da lafiya kai ke kaita. To idan ka sake ta kafin ta gama idda, wannan abun kar ya canza. Wanda duk ya saki matarsa kuma ya daina mata wannan abun, ana ƙirga shi daga cikin wanda ba su da imani, inji Allah subhanahu wataala. Ashe walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, matan da aka saka suna da abin da ake musu na kyautatawa na lokacin da ba a sake su ba. In ka saki matarka, cefane kar ya canza, zanin da kake mata kar ya canza, rashin lafiyanta kar ya canza, sabulun omon ta kar ya canza, abin da kake mata da tana baka sake ta ba, yanzu ma in ka sake ta daga nan har ka gama idda, kar ka canza wannan abu, amma in kai mai imani ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wal rijali alaihinna daraja, kar ku manta mana ku maza, ai maza suke da daraja akan mata. Wallahu, Allah azizun, Allah fa mabuwayi ne, babu wanda zai kama a ce yayi sa'a saura kaɗan Allah ya kama shi, babu mutumin. Shi Allah in ya kai kora sai ya ka. Don haka idan ka fi ƙarfin wannan mata, ka cutar da ita bayan ka sake ta, to Allah in ya tashi kama ka ba za ka gagara ba, ɗan uwa musulmi. Hakimun kuma ga gwani ga tsara dokoki, haka Allah ya tsara. Duk wanda ya saki mata, to abincinta duk abin da yake mata da kar ya canza daga nan har ta gama idda, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce at-talaqu marratan.
الطلاق مرتان. فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Ya ce.
ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا. مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله.
Sai ya ce.
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به.
Na'am.
تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, at-talaqu, saki, irin wanda ya kamata a maida mace bayan an yi shi, saki wanda ya halatta ka maida matarka in ka yi, marratani, sau biyu ake yi, ba a yi sau uku. Saki, at-talaqu, saki wanda ya kamata in ka yi shi za ka maida matarka ta dawo maka, marratani, sau biyu ake yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Daga biyun nan, fa imsakun bi ma'arufin, ko dai ka riƙe matarka da kyautatawa a zauna zama mafi kyawu na addinin musulunci, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ka daɗa mata na uku ka sallame ta ta tafi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yahillu lakum, kuma bai halatta gare ku ya ku maza ma'aura, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, ku ƙwace wani abu da kuka ba waɗannan mata, ko wani irin abu ne, ko da bayan sadaki ne, kace ka saya mata kaza, ka saya mata kaza, ana jin daɗin zama, to ran da kuka sake su, to kar ku ƙwace musu komi, inji Allah subhanahu wata'ala. Illa an yakhafa, sai dai in miji da matar sun ji tsoron alla yuqima hududallahi, ba za su tsaye da dokokin Allah ba. Matan nan an yi, an yi ta zauna taƙi, yana baki abinci eh, yana dukan ki a'a, yana miki sutura eh, in baki da lafiya yana nema miki magani eh, yana kyautata miki eh, to amma me yasa kika ki zama? Ta nuna maka ita dai ta gaji kurun, ta gaji da kai, za ta fita kawai.
To in aka samu irin wannan, inji Allah subhanahu wata'ala, fala junaha alaihima, babu laifi tsakanin shi miji da matan, fi maftadat bi, cikin abun da ita matar ta fanshi kanta da shi. Anan malamai suka samu babin kul'i, wato mace in ta ce ba ta son ka, an binciki wannan, alƙali ya binciki duk komi kana mata, kuma ta tabbatar kana mata, baka cutanta, ga halin da take ciki, to sai a ce to ki biya shi kayansa ya je ya auri wata, tunda ba shi da laifi. Wannan shine malamai suka sa babin kul'i. Allah ya ce tilka hududullahi, tilkal ahkamu, ai ka saki mace sakin da za a maida kar ya wuce biyu. Tilka hududullahi, wancan ka sake ta, kar ka ƙwace mata komi, inji Allah subhanahu wata'ala. Hududallahi, hududullahi, dokokin Allah ne, fala ta'taduha, kar ku ƙetare su. Mai sakin mata kar ya wuce biyu, ƴan uwa musulmi, mai sakin mata kar ya ƙwace mata komi, waɗannan dokokin Allah ne, Allah ce kar ku tsallaka. Wa man yata'adda hududallahi, wanda duk ya dinga tsallake dokokin Allah, ya saki matarsa fiye da biyu, ya saki matarsa ya ƙwace wani, ya ce ba ni kaya na, wannan ma nawa ne, fa ulaika humuz zalimuna, to waɗancan su ake kiransu azzalimai, waɗanda suka zalunci kansu da kansu. Ɗan uwa musulmi, duk wanda ya saki mata wanda ya wuce biyu, to ya zalunci kansa. Duk wanda ya saki mata kuma ya ƙwace mata wani abu, ya zalunci kansa, inji Allah subhanahu wataala. Wannan duka idan ka saki mata saki biyu, baka yi zalunci ba. Idan ka saki mace baka ƙwace mata komi ba, baka yi zalunci ba. Babu inda zaka saki mace saki biyu a ce kayi zalunci. To amma fa gashi nan ya ce
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
Yace
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا. فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله.
Wa tilka hududullahi.
وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Allah ya ja kunne ga mai saki kar ya wuce saki biyu, sai amma Allah sa a mizani. To subhanahu wata'ala ya ce fa in tallaqaha, idan ya kuskure ya sake ta bayan gargaɗin nan an ce masa at-talaqu, saki wanda ya kamata a maida mata marratani, sau biyu ake yi. To fa in tallaqaha, idan ya sake ta kuma yayi biyu inda Allah ya ce, to kuma sai ya sake sakanta, to fala tahillu lahu, daga nan ba ta halatta gare shi, kuma shi ta haramta masa, min ba'du amin ba'di salatati, bayan na ukun nan, hatta tankiha zawjan ghaira, har sai ta auri wani miji wanda ba shi ba. Amma in ka saki mace saki biyu, babu horon da Allah ya dora maka. Idan ka saki mace saki biyu, baka yi zalunci ba, dama Allah yadda ai haka. Amma in ka tsallaka na uku, to kai zalunci, sai Allah ya baka horo tun daga nan. Fala tahillu lahu, duk wanda ya saki matarsa sama da biyu, wato saki na uku, fala tahillu lahu, ba ta halatta gare shi, min ba'du ay qutiya anil idafati, ay min ba'di thalithati, bayan na uku ɗin nan, hatta tankiha zawjan ghayrahu, har sai ta auri wani miji wanda ba shi ba. Anan ne ake samu idan mutum ya saki matarsa saki uku, to ba za ta aure shi ba sai ta auri wani, ta kwanta da shi. Wancan in ya sake ta, to sannan za ta halatta ta dawo mishi, dan uwa musulmi. Fa in tallaqaha, idan shi namiji na biyu wanda ya aure ta bayan sakin ka uku ya sake ta, to fala junaha alaihima, ba laifi tsakanin matan da tsohon mijin tan da ya taba mata saki uku, an ya taraja a su yi kome. Allah ma sai ya kira shi kome, sai ya ce ai wani ya mai da tsohuwar matarsa. Yan uwa musulmi, an ya taraja a su yi kome da tsohon mijin nan da ya taba mata saki uku, tunda ta auri wani bayansa. In zanna, amma in sun tabbatar, zanna ba na zato ba, na tabbatarwa, tunda an ta biyo ta. In zanna an yi kima hududallah, idan sun tabbatar za su da dokokin Allah na shari'ar aure kamar yadda Allah ya tsara. Wa tilka hududullahi, waɗancan da duka dokokin Allah ne, yubayyinuha, Allah yake bayyana su ga musulmi, liqaumin, ga mutane, ya alamuna, da suke neman sani, su binciki littafin Allah, su ga saƙon da Allah ya ba su a ciki don su samu aljanna. Sai ya ce
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف.
Na'am.
فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف.
Ya ce.
ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه.
Ya ce mana.
ولا تتخذوا آيات الله هزوا. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب، وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به.
Ya ce.
واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Wa idza tallaqatumun nisaa, idan kuka saki mata ya kuma aura, fa balagna ajalahunna, suka isa ajalinsu, ai suka gama iddansu. Idan mutum yana so ya maida matarsa ba wata rigima, to kafin ta ƙarisa iddan nan gab ko sati ɗaya rage, in kana son matarsa, i maza ka ce ka maida ita, in dai saki bai wuce biyu ba. Fa amsikuhunna, Allah ke ba su shawara, ku riƙe matanku bi ma'arufin, yadda shari'a ta tsara, aw sarrihuhunna, ko ku sake su tafi bi ma'arufin, da kyautatawa. Idan ka saki matarka bata ƙarisa idda ba, kana dama ka mai da ita a lokacin da wani bazawari bai iso ba, bai isa ya shigo ba. Domin mace ko kwana ɗaya rage mata, bazawari ba hali ya zo mata ya ce zai yi zawarcinta, sai ta ƙarisa wannan kwana ɗaya. To idan kai miji ka sake har ta ƙarisa kwana ɗayan nan, ta gama iddanta, jininta ya ƙare, ta yi wanka, to yanzu tana da dama ta ce ba za ta yadda ba. Kuma dole ka zo ka shiga sababbin bazawarai, ka zo ka nema. Kaga nan dole za ka kawo mata sadaki, za ka kawo mata duk abin da yake na ƙa'idan aure, domin in baka yi ba to wani ne zai aure ta kuma shikenan ka huta, ƴan uwa musulmi. Don haka Allah ke cewa idza tallaqatumun nisaa, idan kun saki mata, fa balagana ajalahunna, suka isa ajalinsu, ai suka gama suka kusa da iddansu, fa amsikuhunna, to ku riƙe su bi ma'arufin, yadda shari'a ta tsara a riƙe mata, aw sarrihuhunna, ko ku sake su ku sallame su bi ma'arufin, da kyautatawa. Idan da za ta gama idda ta tafi, za ka sayo ƴar atamfa, za ka kawo ƴan kuɗi, ka ce to ga wannan abin da Allah ya ce in miki. Haka ake yi wa mata in za su tafi. Wala tumsikuhunna dirara, wato wala tumsikuhunna dirara, kar ku riƙe matan nan don cutarwa, ku kuntata musu, tunda kun san an ce idan ta ƙi ka za ta biya ka kayanka, kai kuma kana ta kuntata masa, baka santa, maimakon ka sake ta ka sallame ta, a'a, kai ta cutar da ita har dai ta dawo ta ce ga kayanka, ita za ta biya ka ta huta. Kar ka yi haka, in kai haka kanka ka cuta, ƴan uwa musulmi. Don haka Allah ce wala tumsikuhunna, kada ku riƙe matan nan diraran, da hanyar cutarwa, li ta'tadu, don ku ƙetare iyaka a kansu, su ce su kan ma ne ba za su iya ba, bari su biya ka su huta. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wa matarsa haka, ya bar gani ya zalunce ta, Allah ya ce oho, faqad zalama nafsa, kansa ya zalunta. Domin ran kiyama bai isa ya wuce ba, Allah zai riƙe shi. Ko da mutane suna wucewa, irin wannan mutumin in ya zo Allah ce zai ce dakata, ya kai da matarka. Don haka hisabi ya koma akan sa, ɗan uwa musulmi. Wala tattakhidhu ayatin lahi, ya ku musulmi, kar ku riƙe ayoyin Allah na Alqur'ani huzuwan da izgilanci. Yaya Allah ya aiko muku dokoki ga sunan, ga musulmi nan suna tafiya, wani ma bai san wasiƙan da Allah ya turo masa ba, bankan bankan ɗinsa kawai yake yi. Ban san yadda zai zauna da matar ba, bai ma tsaya ya karanta wasiƙan da Allah ya aiko masa shine Alƙur'ani ba, ya gami Allah yake so, ya gami Allah ba abin da ya dame shi. Ɗan uwa musulmi, to sai Allah ya ce wala tattakhidhu ayatin lahi, kar ku yadda ku riƙe ayoyin Allah na Alƙur'ani huzuwan da izgilanci. Wa zukuru, ku tuna mana ni'imatallahi, ni'imar Allah, bil islami, da ya muku ni'ima da musulunci. Da ba ku ba musulmi ba ne, kuka zama musulmi, waɗanda Allah ya muku ni'ima na addinin musulunci, ya riba ku da dabbobi. Dabba in ka sayo ta, ka sayo bunsuru da akuya, idan ta barbari akuyan ta haihu, zai barbari ƴaƴan ma. Idan ƴaƴan ma suka haihu, zai barbari jikokin. Kun taba ji a musu doka? To irin wannan Allah ya raba ku da shi, ya muku ni'ima, ni'iman da ba a san iyakanta ba. Ya zo ya ce muku wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i ko illa ma qad salaf, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatu nisaikum wa rabba. Gashi nan dai Wajen mata 10 Allah ya haramta muku ku aure su, daga ciki akwai ƴan uwanka, daga ciki akwai uwa, da akwai matar ɗa, akwai to duka ire-iren waɗannan. Allah da in Allah ya ce illa ma qad salafa, da can an yi. Kaga wanda yayi wannan da shi da wato dabbobi babu bambanci, ɗan uwa musulmi. Amma Allah ya ɗora ku akan wannan ni'ima, kuka zama mutane, kun san matarku, kun san wanda ba matarku ba, kun san sarkarku, Allah ya ce kar ku aure ta. Ire-iren wannan ni'imomi Allah ya sa ku a cikin musulunci. To shi yasa yake tunatar da mu, ya ce wadhkuru, ku tuna mana ni'imatallahi, ni'iman Allah da ya muku, alaikum akan ku, ku tuna kowa ma anzala alaikum, da abin nan da Allah ya saukar muku, minal kitabi, minal qur'ani, na littafin na alqur'ani, wal hikmati, da dokokin da suke cikin alqur'ani, ya izukum bihi, Allah yana muku wa'azi da shi, ɗan uwa musulmi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, anna Allah, lalle Allah, bi kulli shay'in, game da duk abun da kuke ciki, aiwa ma yajri bainakum wa bain nisa'ikum, duk abin da yake gudana tsakaninku da matanku, ka cutar da ita, baka cutar da ita ba, ka zauna a hali mafi kyau da ita, baka zauna a hali mafi, alimun, Allah masani ne. Don haka zai hukunci ranar kiyama. Allah ya ce wa idza tallaqatumun nisaa.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
Yace mana
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر.
Yace
ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce wa idza tallaqatumun nisaa, idan kun saki mata ya kuma aura, fa balagna ajalahunna, suka kai matsayin iddansu, inji Allah subhanahu wa ta'ala, to fala ta'dhuluhunna, ku iyaye kar ku ciccije su, an yankihina, su zo su auri azwajahunna, matan mazan nan da suka aure su, idza taradaw bainahum, idan sun yarjejeniya tsakanin su, bil ma'ruf, yadda shari'a ta tsara za a zauna. Idan mijin nan da mata bayan ya sake ta suka yarjejeniya, sun gyara tsakaninsu, sun daidaita, za ku koma, to ku iyayen yanzu Allah ke gargaɗi baba, fala ta'buluhunna, kar ku ciccije su, ku hana an yankihina azwajahunna, su sake auren waɗannan mazaje nasu, amma da sharɗin idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan sun yarjejeniya tsakanin su bil ma'ruf, irin yadda shari'a ta tsara a zauna da mata. To kar baba ka zo ka ce hana ta, ka so akwai masu cewa ni ai ɗan nan da ta koma sai dai bayan raina. To wannan ku shiru, zai mutu in akwai ƴaƴa da za su zo. Duk tsohon da kaji ya ce in dai da ransa ba za ta koma ba, to idan Allah ya yi niyya sai an koma, akwai ƴaƴan da za su haifa, to zai kauda, yakan kauda tsohon ne don a maida wannan aure. Kaga ta dawo, tsoho an je an binne shi, mata ta zo ta yi ta haihuwa. Don haka ba a irin wannan zarbabiya ya kai baba, fala ta'buluhunna, kar ku ciccije su, ku hana an yankihina su auri azwajahunna, waɗancan mazan da suka sake su, idza taradaw bainahum, matuƙa sun yarjejeniya tsakanin su, bil ma'rufi, yadda shari'a ta tsara a zauna da aure. Zalika yu'adhu bihi, wannan fa shine abin da ake muku wa'azi da shi, amma ba ga kowa ake yi wa wa'azin ba. Man kana yu'minu minkum billahi, wanda ya kasance, eh, na a to wannan kuma ai kaga ba a haɗa mumina da ɗan iska. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, wannan kuma ai shikenan, magana ta ƙare, Alhaji Muhammadu.
Abin da maza ka ce, idan tara wannan wurin babu kenan.
Babu tarado kenan, babu ma'arufi a ciki, ba tarado. Eh, ƙwarai kuwa. Tafiya ya tafi da amsansa. Eh, akwai yarda na yi zumuna.
Akwai na.
Eh.
A'a, shi mijin ba. Mijin ya zama dan iska ko? To ai babu baina.
Ba su daidaita ba kenan.
Ba su daidaita.
Ba su daidaita ba.
Ai akwai baina a tsakanin su.
Shi mai addini, ita mai addini. Ai ba daidai a wurin.
Ba daidai. Shi bai da kirki ba daidai.
Ka ce dan iska, ita mumina, ya ina daidai? Daidaita kan ba za su daidaita ba. Ai ka kula da magana ta kama dama ba daidai a wajen. Yawwa. Eh, kai kana magana da yara da yake abu ne na zamani. Yawa za ta ɗebo maka mijin da kai ba a wajenka ba mutumin kirki ba ne, ko kuma an san shi ba mutum, yarinya kuma ta nace ta ce shi take so. To kaga ai ba kufu'inta ba ne.
Kufu'i mutumin kirki da mutumin kirki. Ayoyin da suka wuce baya can ma sun mana gargaɗin wannan. Yawwa, ana son kufu'i ya zama kufu'i. Wannan mutumin kirki ne wa kaga ai an zo ɗaurin aure akan tambaya ko? Yaya shi mutumin kirki ne? To gaskiya da akan ɓoye kenan. To wannan kuma kaga an yi laifi wajen Allah. Don haka in ake so ma in an zo ɗaura aure a bayyana da yarinya, a bayyana yadda take, a bayyana kufu'inta, har matsayin iliminta, har matsayin tsoron Allah ta, duk na zahiri da aka sani za a bayyanar. Haka shi ma mijin. Kaga idan an zo ɗaura aure a ce to mijin naka yaya, yaron naka kaza, mutumin kirki ne sai dai mashayin giya ne. To kaga auren da waya ɗauru. Yawwa, to kaga wannan abubuwa ake so a daidaita, ita mutumiyar kirki, shi mutumin kirki, to shikenan sai abin nan sai a maida su. To iyaye Allah ya tsawatar da su kada su hana wannan komawan aure, inji Allah subhanahu wataala, idza taradu bainahum bil ma'ruf. Zalika yu'adhu bihi, wannan fa shi ake muku wa'azi da shi, man kana yunu minkum billahi, ga wanda ya kasance daga cikin ku yana imani da Allah wal yawmil akhir. Zalikum, idan maza suka saki matansu kuma suka zo suka mai da su, matukan sun daidaita, in ji Allah, to mazan tsofin su mai da su a zakala kun shi yafi kyau gare ku akan sababbin maza su ai aure su. Saboda fitina takan taso, mai yiwa ta bar ƴaƴa a gidanka, yanzu ta aure wani, to ko zuwa gidan ta duba miji ƴaƴanta dai za a samu matsala a wajen wancan miji. Sai ga hankali baya kwanciya, ya zo ya dawo, ina kika je? Na je in dubo ƴaƴa na, to ya kika daɗe? To ire-iren wannan sukan taso, in ji Allah subhanahu wata'ala. Allah yana hangen irin wannan, sai ce to tun da wuri ma tsofin mazan matukan sun daidaita dai, sun za su zauna iri yadda shari'a ta ce, to shikenan sai a bari su mai da wannan aure. Zalikum azaka lakum, wannan shi ai aslahu lakum, yafi kyawu gare ku, wa aka har shi yafi tsarkaka hankali da kwanciyar hankali da babu wani zargi, babu wani abu. Wallahu Allah ya alamu, shi ke sanin abin da yake zuwa ya dawo akan irin wannan abubuwa. Wa antum alhali ku la ta'lamuna, ba kwa sani, ba za ku sani sai in fitinan ta auko ku zo ana nadama kuma ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Ya ce mana
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Ya ce
لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده.
Ya ce
وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
Ya ce mana
واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Malam Qur'ani kenan. Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Wannan littafi da muka sauka maka annabi shine bayani ga dukkan komai. Kun ji Qur'ani ya kawo kan maganar shayarwa, ya kawo mana kan maganar sunan haihuwa. Ƴan uwa musulmi. Yace wal walidatu, mata waɗanda suka haifi ƴaƴansu, in son samu ne, yurdi'ina auladahunna, su ne za su shayar da ƴaƴansu nono. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, haulaini kuma shekara 2, kamilaini cikakku, liman arada an yutimma raba'ata, ga wanda yake nufi ya cika shayarwa. Me son ya cika shayarwa da an haifi yaro, to za a shayar da shi shekaru 2 cikakku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da wannan ne idan ka cika shayarwa shekara 2, Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Tun daga ɗaukan ciki har zuwa a yaye shi a tsakanin wata 30 ne, 30 shahara. Don haka idan an cire wata 2 a shekaru 2 na shayarwa cif cif, shekara 2 wata nawa kenan? 24. A cikin 30 saura nawa? To da wannan ne alƙali in matarka ta haihu a wata 6 ka je ka ce ba ɗanka ba ne, to sai ka nemo ubansa.
Sai ka nemo ubansa, ko kuma a kama a maka bulala. Wata 6 in matarka ta haihu magana ta ƙare, bakinka alaikum ka nemo kayan suna ai suna, magana ta ƙare. Don haka in an cire kwana shekaru 2 na shayarwa, to Allah ke ce wal walidatu, matan da suka haifi 'ya'ya, yurdi'ina, za su shayar da auladahunna 'ya'yansu, haulaini, shekara 2, kamilaini, cikakku, amma liman arada an yutimma raba'a, ga wanda yake nufi ya cika shayarwa, cika shayarwa shekara 2 daidai inji Allah. Wa alal mauludi lahu rizquhunna, ko wanda aka masa haihuwa zai riƙa ciyar da su ciyarwa na musamman. Wa kiswatuhunna, zai riƙa musu tufa ta musamman. Matan da duk ta haihu, to mijinta ya ɗauki ɗawainiyan ciyar da ita, ran suna ne, bayan ta haihu ya ciyar da ita. Dama yana ciyar da ita, yanzu ba ana maganar busheshiyar masara ba, jininta ya zube kuma kai ne sanadi. Duk wanda matarsa ta haihu, a je a duba jinin da take zubarwa. To Allah sai ya sake ce wa alal mauludi lahu rizquhunna, ay it'amuhunna, ciyar da su, a tsaya musu kan abinci mai kyau, mai gina jiki, mai da musu da jininsu, yana kan wanda aka yi haihuwa, in ji Allah. Wa kiswatuhunna, da yi musu tufa. Mace in ta haihu, zaka tsaya mata kan abinci, zaka mata tufa, ta ɗaura kaya mai kyau ranar suna ta fito ai suna, in ji Allah subhanahu wata'ala. Bil ma'ruf, yadda shari'a ta tsara a yi. La tukallafu nafsun, amma Allah ce duk da haka da na faɗa muku, ba a tilasta wa rai illa wus'aha, sai abin da za ta iya. Ba a ce ka je ka nemo haram ko ka yiwo sata don ka zo ka mata wannan ba. La tudarra walidatun, kaddai a yadda a cutar da wanda ta haihu, bi waladiha, saboda wannan haihuwan ɗa da ta yi. Wala mauludun lahu bi waladi, shi ma wanda aka yi masa haihuwa kar a cutar da shi, a ɗora masa abin da ba zai iya ba saboda wannan ɗan nasa da aka haifa masa, inji Allah. To yanzu ga abin da Allah ya ɗora wa shi mijin wanda matarsa ta haihu. To bayan ta haihu sai aka samu ya mutu baya nan, amma ya bar mai jego. To yanzu wa zai kula da ita? Wa zai mata wannan? Allah ya ce akwai wa alal warithi, akan mai gadon mai gidan da ya mutu, mithlu zalika, zai tsaya wa wannan mata irin yanda mijinta zai mata. Kai dai ɗansa ne ko? Kai ma kana jira in ya mutu kai gaji dukiyansa ko? To yanzu baya nan. To kai magada za ku tsaya wannan mata sai kun mata abin da Allah ya ce nan, ko da babanku baya nan. Malam, ku ji doka daga Allah. Fa in arada fisalan, idan miji da matan nan suna nufin su yi yaye, fisalan shine a raba yaro da nono, an taradin minhuma, a bisa yarjejeniya da suka yi su biyun a tsakaninsu, wata shawurin da shawara, ba a cika shekara biyun ba, Allah ce fala junaha alaihima, babu laifi a kansu. Domin wani yayin zai zo shekara biyun bata cika ba, ko a ce wani ciki ya shiga, ko kuma a yaro ya yi ƙarfi ya kama nono, ya kama abinci yanzu, ko an yaye shi babu matsala, ko dai wata larura ta gitta wanda miji da matan za su zauna su ce gaskiya yaron nan ya kamata a yaye shi saboda abu kaza, saboda abu kaza. Gashi kuma shekaru 2 ba su shiga ba, Allah ce fala junaha alaihima, babu laifi a gare su zauna su yi shawara su yi abin da ya dace, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wa in aradtum an tastardiqu auladakum, idan kuma kun yi nufin ku nemi wasu mata wanda ba su suka haifi ƴaƴan ba su shayar muku ƴaƴan, ko don wadata, ko don wannan mata tana da larura, ko don dai wani abu dai da ya gitta tsakanin irin wannan, za ku nemo wasu waɗanda ba su suka haifi ƴaƴan ba, fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku ya ku maza ma'aura, amma idza sallamtum, idan kun miƙa ma ataitum, abin da kuka biya su da shi, bil ma'ruf, yadda shari'a ta tsara, sai ku ɗauko wasu ayi jinga su zo su shayar muku da wannan yara naku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah dai, ya ma'asharal mutazawwijina, ya ku taron ma'aura, mazanku da matanku, wa alamu, ku sani fa, annallaha, lalle Allah, bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa na kai komo da zamantakewa tsakaninku da iyalanku, basirun, Allah yana kallo, yana kallon mai zaluntar dan uwansa, yana kallon mai ketatawa dan uwansa. Yan uwa musulmi, a nan za mu dakata, sai in Allah ya kai mu gobe. Abinda muka fassara cikin kuskure, Allah ka gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro na cikin gida da na waje, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin nan, babu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka albarkar wannan Alƙur'ani, da rahamarka, da jinƙayinka, da tausayinka, Allah ka zauna da wannan ƙasa ta mu Najeriya lafiya. Allah Ubangiji ka amintar da mu a cikin gidajenmu, ka Amintar da mu a wajen harkokinmu, ka amintar da mu a wajen hanyoyin ƙasarmu daga gari zuwa gari. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah Ubangiji, wannan matsatsi da ake ciki na rashin walwala da ciniki da yunwa da ake ciki, Allah ka ɗauke, ka kawo mana walwala da wadata. Allah ka kawo mana arziki ya Allah. Allah Ubangiji, ka zauna da mu lafiya, ka zauna da ƙasashen maƙotanmu lafiya, albarka Alƙur'ani. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Goni ga za ku ne Alhaji Muhammad. Goni gani. Madalla. Malam Musa, na gajiya, ya gidan ne, ya iyalai kuma, to madalla. Sannu. Na gajiya. Malam Sunusi, an samu zuwa ne? Abul Khairi, Abul Karim baba ya aka. Malam, ina gajiya, lafiya lau. Kai ne mai tambaya jiya? Kai ko baka yi magana, na manta. To sai gobe. Gobe in an zo za a fara ga ɗaga hannu. An sannan saka ina so na saka cikin karatu ta tafi duniya. Yawwa, ƙwarai da gaske. Maganan alwala za ta yi ko ta yi noma ko? Yawwa, to shi kenan. Gobe da Allah ka tuna mini. Mantuwa ne da ni da ka ganni ne. Yawwa.